Masu bibiyar mu ta wannan pejin, sunana Anas Garba Gusau, barkanmu da ƙara kasancewa tare ku a daidai wannan lokaci a wannan feji na AAG Multimedia. Ba tare ɓata lokaci ba, labarin mu na yau shine an kama wani namiji a Kaduna mai shekaru 25 wanda tun yana ɗan shekara 10 yake shigan mata. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je ku ga yadda wannan bawan Allah yake shigan mata. Bari mu je mu dawo.
Menene sunanka?
Sunana Aminu.
Aminuwa?
Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara na 25.
Daga ina ka fito?
Daga Naira Road Rigasa.
Gashi an ganka da wannan shiga ka fito daga cikin daji, daga ina kake?
Eh, daga Naira Road din na je hayi daidai wurin ruwan nan.
Wane ruwa?
Ruwa na daji.
Me ka je yi?
Na je shiga ne kawai na fito in koma gida. Na je shigan mata ne.
Me ka je? To me yasa kai shigan mata?
Shigan mata tun ina ɗan shekara 10 nake yi.
Me yake sa kake yin wannan shiga?
Iskokai na ne.
To akwai wani da ka je gani ne a wannan waje na daji?
A ba wanda na je na gani, kawai dai na je na yi shigan ne kawai na fito.
To amma wannan shigan matan da kake, idan kai din kuna haɗuwa ne da wasu maza ko yaya ne abin yake?
A'a, kawai dai na yi ne dai kawai zan koma gida in je in cire.
Kayan waye dama wannan? Gashi mun ganka da dame dame kasa.
Tsumma ne guda biyu, sai hijabi.
A me kasa tsumman?
A ƙirjina.
A matsayin me kasa su?
A matsayin nono kenan.
Sai kuma me?
Sai biriziya guda biyu, sai hijabi, sai liƙabi.
Duka kayan na ina ka same su?
Duk kayan tsohuwa ta ce.
Bayani tsohuwarka? Kakanka ko mahaifiyarka?
Sunan mamana ne, mahaifiyata.
Amma ta san ka ɗau kayan nan?
A'a, bata sani ba.
Eh, to amma wannan shigan da kake, dalilin me yasa kake wannan shigan? Kake shigan mata?
Saboda iskokai ne nake da shi, kuma su suke zuga ni ina wannan abu.
To gashi a daji aka kama ka. Gashi a daji aka kama ka kuma da shigan mata.
Kuma ka yi yunƙurin guduwa.
Guduwa sai da aka kama ka.
Eh to, wannan na yi kuskure.
Me ka je yi cikin dajin?
Abu da ka je yi ne?
A'a, ba abin da na je yi.
To me ka je yi dajin?
Dama da buhuna na zo, kuma kayan nan ne na zuba a ciki, na je na shiga dajin zan fito in wuce.
Shi dajin me ka je yi?
Shi dajin ba abin da na je yi, kawai dai na je ne.
Wani daji ne?
Dajin Hayi.
Daman ka saba shiga dajin ne?
A'a, ban taɓa zuwa ba, yau ne kawai Allah ya kawo ni.
To amma an bi ka sai ka gudu. Shin ba wani abu ka je yi ba?
Ba abin da na je yi.
To me yasa ka gudu?
Kawai ne na je shigan nan ne.
To me yasa ka gudu?
Saboda na gane adda a hannunsu shine na gudu.
Karfe nawa aka kama ka?
Bayan sallar magariba ne, ana yin sallar magariba.
To amma wannan shigan matan da kake a matsayinka na miji, an san cewa wasu matan wasu mazan sukan shiga ne na mata saboda su cuci wani ko kuma su yi damfara dai da sauransu haka.
Haka ne, amma wallahi ni bana ɗaya daga cikinsu.
To amma tun da kake wani abun, ka taɓa da wani abu ko haka da sauransu?
Ban taɓa taɓa kowa ba, sai dai in yawo na in je in cire in aji.
Amma wasu sun taɓa ɗaya da kai a matsayin mace?
A'a, ba wanda ya taɓa ɗauka na haka.
To ganin cewa ana ci gaba da fuskantar rashin tsaro musamman a wannan yanki na gundumar Rigasa, sai gashi an ganka kana fitowa cikin dajin, wannan ya nuna kenan ka je ba da wasu bayanan sirri ko kuma kana ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutane a wannan yanki kenan?
A'a, ni bana ɗaya daga cikinsu, ban ma taɓa zuwa dajin Rigasan nan ba sai yau da Allah ya kawo ni.
Wannan
Amma ba wai ni ɗan kidnapping ba ne, ni sana'a ta aski ne, kuma a Abuja da nake yi, in na gama sai in koma gida. Tsautsayi ne ya kawo ni cikin dajin Hayi ne wannan abin.
Wani irin aski kake?
Askin baba.
A wani shago?
Shago Umar, Abuja Road, Rigasa.
To yanzu gashi an kama ka, musamman ka shiga hannu, me za ka ce?
Sai dai in ce masu yin haka Allah ya shirye su, ni kuma da nake yi ina fata Allah ya yaye mu.
Ka kai shekara nawa da yin wannan abu?
Na kai shekara 15.
Kana yi?
Ina yin wannan abun.
A ba a taɓa kama ka ba?
Ana kama ni amma ana saki na.
Ina ne?
Da ina da ina aka kama ka?
A nan dai anguwarmu dai, Naira Road ɗin Rigasa.
Su waye suke kama ka?
Matasa ne haka.
Ka yi me?
Na yi shigan mata, har buguna ma ake yi.
Ba da wani laifi suke kama ka ba?
A ba da wani laifi ba ne.
Iyayenka sun san kana wannan shigan?
Kwarai da gaske sun sani. Kwana 2 da man abin ya zo min ne, kwana 2 kuma sai abin ya tsaya.
To masu kallon da mu da kuma bibiyar wannan feji, da fatar kun ga yadda wannan bawan Allah ya yi bayani tire-tire da yake shiga wannan mata, sai mu ce Allah ya tsare mu. Muna godiya yadda kuke bibiyar mu ta wannan fejin. Sunana Anas Garba Gusau, sai mun haɗu a wani lokacin.